أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yawaita salati da sallama zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen Annabi da duk wayanda suka ji kira na gari na musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Yau muna ranar Juma'a wanda ya dace kwana na 14 watan Ramadana shekara 1443, daidai wanda ya dace da kwana 15 wata na 4 shekara 2022. Kamin mu soma karatu, muna roƙon Allah madaukacin sarki, malumanmu, iyayenmu da suka riga mu wannan mazauni, da suka riga mu gidan gaskiya, Allah shi kansu, Allah sa sun huta. Dai namu yake kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah madaukacin sarki, shugaban mu bai da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Sauran iyayenmu da ba su da lafiya kuma Allah ka ba su lafiya. Allah ka tabbatar muna da alheri, Allah kara muna kwanciyar hankali cikin ƙasashen mu. Jiya mun tsaya cikin Suratul Nahl, cikin bayanin da muke yi, mun tsaya kan aya 83. 83. Ina buƙata maimaita wannan aya kuma na 83, يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Jiya mun karanta ayan nan wanda muka karanta yanzu ga يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. Bayan Allah subhanahu wataala ya ambata ni'imomi da dama, mun karanta ni'imomi da dama cikin sura, kuma ina maimaitawa kullum saboda yawan ni'iman da Allah ya ambata cikin suran nan. Ana ce ma Suratul Nahl kuma Suratul Ni'am, wai sura na ni'imomi, ni'iman abinci, ni'iman abun sha, ni'iman abun hawa, duka Allah subhanahu wataala ya ambata cikin wannan sura. To Allah ya ambata ni'imomi, ƙarshe shi ke يعرفون نعمة الله. Hakika sun san ni'iman Allah kafurai. ثم ينكرونها, sannan suka musu, suka ci, ba su yadda da ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi ba. وأكثرهم الكافرون, wai mafi yawancin su kuma kafurai ne, ba sa imani da Allah, ba sa imani da ranar tashin kiyama. To wannan malamai suka ce wai da Allah yake أكثرهم الكافرون, wai mafi yawancin su kafurai ne, wai akwai ma'anan shi akwai kuma kadan cikin su mu'minai ne, suna imani da Allah madaukacin sarki. Tunda Allah subhanahu wataala ya ce, bai ce wai su duka kafurai ba, ya ce وأكثرهم, wai mafi yawansu kafurai ne, shi aka fahimta wurin nan akwai kadan cikin su da suka yi imani da Allah. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. Shi ne Allah ke ويوم نبعث من كل أمة شهيدا. To, ayan ga tana da alaka da ayoyin da muka karanta kuma. Aka yi musu batun ni'iman na abinci, ni'iman ruwa, ni'iman hadari, ni'iman abun hawa, ni'iman yayan itakuna, ni'iman gidajen kwana, ni'iman gashin da Allah ya ba mu na dabbobin da muke amfani da su. Sannan ga sunan ni'imomi da dama, shi suka ci, ba su imani da Allah madaukacin sarki. Shi Allah subhanahu wataala kamar yake musu sannu ku bar su. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا. Ranan da za mu tada kowace al'umma da shaidanta gabanta, da shaidan da za su shaida ma wannan al'umma. Ranan da Allah zai tada kowane al'umma.
Wannan al'umma za a tayar musu annabinsu wanda zai zama shaida kan wannan al'umma. Yawma nab'athu min kulli ummatin shahida. Wane ne zai zama shahid? Wane ne zai zama shaida kan al'umma ranar tashin kiyama? Shine wa? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine annabin da Allah ya aiko. Shine Allah subhanahu wataala zai tayar ranar tashin kiyama wanda zai zama shaida. Allah subhanahu wataala yake cikin Suratul Nisa: wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Wannan za mu fahimta shahidan nan ga shine shaida na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don nan bai ba da domirin da zai gwada awashi ba ne, ya ce wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan bi sigati nakira. Amma can yake wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika anta ya Muhammad ala haula'i shahida. Daga wurin mun fahimta shaidan wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai zama shaida ranar tashin kiyama. Thumma la yu'zanu lil ladina kafaru. Wannan rana ba za a ba wayanda suka zama kafurai dama ba, ba su da dama, ba inda za a ba su hanzari. La yu'zanu lahum, ba a ba su hanzari. Wani wuri la yu'zanu lahum fayatazirun, ba za a ba su hanzari don su kaddama, ba a ba su dama balle ma su kaddamar da hanzari, su ke Allah gashi kaza, Allah gashi kaza, Allah gashi kaza. Wallahi kuma gaskiya ne, Allah ya sayar da hujja kan kowa. Mu duba farkon aya Suratul Nahl, ata amrullahi fala tastajilu, har inda muka zo muka kai ga yau ana bayani dalla dalla, ana ni'imomi, abun hawa, wurin zama, wurin kwanciya, wurin abinci, abun sha, abun kaza. Allah ya ambata su daban daban daban. To wani hanzari zaka kawo gaban Allah ranar tashin kiyama? Bugu da kari kuma Allah ya aiko da annabawa su karantar da mu. Shi yasa yake rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Allah ya aiko da annabawa da manzannai don su kafa hujja ranar tashin kiyama. Ba wanda zai zo wurin Allah gobe kiyama ya ce Allah da ban da labari, Allah ba bani labari ba, Allah ban sani ba. Eh to annabawa kenan sun zo. Sannan kuma cikin mutane bayan annabawa su wane ne magadan annabawa? Su ne malamai, su ne malamai. Ba wanda zai zo ya ce ba karantar da shi ba, ba wanda zai zo gobe kiyama ya ce ba isar da sako ba, babu, kowa ya ji. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Cikin Suratul Tauba. In za a samu ce kowane al'umma, kowane jama'a, mutum guda ko biyu wanda za su je su yi karatun addini su dawo, sannan su zo su karantar da mutane. Kuma an samu, an samu almajirai sun tafi, malamai sun je sun dawo, sun karantar da mutane, suna isar da da'awa. Ba wanda zai zo ranar tashin kiyama ya zo ya ce wai ga abun da ya sa ban bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kira, ga abun da ya sa, ga abun da ya sa ban bi Alkur'ani ba. Ba wanda zai zo da hujja gaban Allah ranar tashin kiyama. Don Allah subhanahu wataala ya riga ya yanke hanzari, ba wanda zai kawo hujja. Shine Allah subhanahu wataala yake bar su annabi, kamar Allah na ce ma annabi bar su da sannu, wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan, ranan da mu Allah za mu tayar ma kowane al'umma shahidan, shaida. Thumma la yu'zanu lahum, bayan haka ba za a ba su dama ba, lillazina kafaru, wayanda suka kafirta, wala hum yusta'tabun. Menene isti'tab? Isti'tab ne cikin yaren Larabci, in ka riga ka ana ce bari, bari ba ka bari, bari ba ka bari, she ga abun da ya sa aka ce ka bari, she ranar da abun ya zo ya faru kaf ka ce za ka dawo ba, ce to ba wurin dawowa baya kuma. Isti'tab shine ba wurin, ba dawowa baya. Shi yasa muka karanta ayan da ke cikin Suratul Anbiya. Ayan nan kuma na iya jawo muna hankali kadan mu gane fassarar wannan aya da Allah subhanahu wataala yake cikin aya cikin Suratul Anbiya, inda mutum zai gani qala rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan fima tarak. Allah ya ce kalla innaha kalima huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Mutum ka shiga cikin dimuwa, kana cikin dimuwa, kana cikin bin son rai, kana abun da ka ga dama, ka kangara, ka yi shirka, ka yi kafirci, ba abun da baka yi ba, she ka zo ranar tashin kiyama, ranar da aka ce kaf mai shi ya yarda bar duniya, she yake rabbi irji'uni, she yake Allah ya kaitona, irji'uni, mai da ni baya, la'alli a'mal salihan fima tarak, Zan la'alla wurin na bin tauhidi ne in samu in gyara aiki na, abun da na bari baya, sannan dawo wurinka, don inda na gan zani nan ba wurin zuwa ba ne. Allah ya ce kalla, wannan kalmatu zajir ba zai yi ba. Innaha kalima, zance dai ne yake yi. Innaha kalima, zance yake yi. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Gaban su akwai azaban barzakhu, shine azaban kabari har ranar da za a tada kiyama. Akwai makamanniya ai irin aya, akwai irin wannan aya kuma cikin Suratul An'am. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhdhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala zai yadda? A'a, ba za su yadda ba. Za su kai a mai da mu baya mu je mu gyara aiki mu dawo? A'a, ba za a yadda ba. Inda ka riga ka kai nan ba dawowa baya, ba wa a gyara aiki. Ranar aiki ya wuce, yau ranar sakamako ne. Shine Allah yake wala hum yusta'tabun. Ranar nan ba za a ba su dama su komo su gyara aikin su ba, ya kare. Yau ranar biya ne, ba ranar aiki ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah subhanahu wa ta'ala yake wai
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
To tunda Allah ya ce wala hum yusta'tabun, ranan nan ba dawowa baya, shi yake wa idza ra'a alladhina zalamu, ranan da wa'anda suka zalunta su ne kafurai. Don yake wata aya daban, wal kafiruna yake humu zalimun. Shine walau yara alladhina zalamu, wurin da yayin da mutane za su gani wanda suka zama azzalimai, suka zama kafirai, suka zama kangararru, al'azab, azab maf'ulu bihi, ranan da za su hango azaba gashi nan gaban su, ba ka dawowa baya, mai za su ke? Fala yukhaffafu anhum, ranan ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, ba azaban da zai musu da sauƙi, shi dai a kara musu azaba kamar yadda zai zo gaba cikin ayan da ke gaba. Shine Allah subhanahu wataala ke wala hum yunzarun, sannan ba za a ba su dama ko na misqala zarra suke za mu kaddamar da hanzari ko mu yi shiri ko mu yi kaza, lokacin ba dama, gaba ɗaya aka kama shi ne wutan jahannam. Shi yasa muka karanta cikin Suratul Zumar kwanakin da suka wuce nan, da Allah subhanahu wataala yake wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, shi yake hatta idza ja'uha, yake wa futihat abwabuha. Amma farkon aya wasiqal ladzina kafaru ila rabb, wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha, bai sa wa ba, yake futihat abwabuha. Amma dai cikin mu'minai ne wanda suka yi imani, yake wa futihat abwabuha, don wannan budewa na rahama ne, na jin kai, na jin daɗi. Amma in dai na kafirai ne, ba wa futihat, an kama su gaba da ba tausayi, shi a jefa cikin wutar jahannama gaba da wurin ba wa. Amma in dai na kwanciyar hankali na aljanna ne, shi Allah yake wa futihat abwabuha, kamar sun zo sun kai kofan aljanna, akwai shirin da za a yi, akwai tarban da za a yi, akwai yadda za ka yi rongoda, ka yi tafiya ka shiga. Shi yasa aka ba su wa wurin nan fatara zamaniya, shi a yi shiri a gyara kaya a shiga. Amma dai wutan jahannama ne, futihat abwabuha, ba wa. Shine nan ga walahum yunzarun, ba za a ba su dama ko na misqala zarra ba. Shine Allah subhanahu wataala yake cikin Suratul Anbiya, akwai ayoyi da daman da Allah ya ambata wannan. Muka duba cikin Suratul Anbiya, Allah ya kawo irin makamanniyan ayan ga cikin Suratul Anbiya da Allah subhanahu wataala ya kawo, shi yake in za a sa su wutan jahannam na Suratul Anbiya, ba wanda zai duba su. In za ka san za ka azabtar da mutum, shi kana duba fuskan shi, ba ka yi abun da kake so. Kuna fahimta? Shine nan wala hum yunzarun, ba wanda zai duba fuskan su. Don ka duba fuskan mutum mai yayi wani abu zai baka dan tausayi ko? To ba a duba fuskokin su. In mutum na so ya sayar maka kaya tsada, shi bai duba fuskan ka. Yana so yi maka wani abu. Ku duba dan fashi da makami. Kasaman billahi suka tare ku, ko ka san shi, shine zai fi azabtar da kai mafi wanda baka sani ba. Bai duba fuskanka. Duk dan fashi bai duba fuskan wanda yake karɓan dukiyar shi, dukiyan kawai yake duba. To shi yasa ranar tashin kiyama ko in za a sa mutane cikin azaba ba duba fuska, balle ma duba fuska ya ba da dan tausayi. Don me yasa Allah subhanahu wataala Ba wani tausayi. Tausayin da ya kamata mutum ka neme shine nan kana duniya ne, ka bi gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji tausayin ka ranar tashin kiyama. Amma ka saya, ka yi kangara, ka yi kangara, ka ci bin gaskiya, har ranar da za a zo a saka wutan jahannama, ranar kana tausayi, kana rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan walau ruduma, ba wanda zai saurara kara, don an riga an ba da umarni. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo irin cikin Suratul Anbiya, inda za a sa mutum wala hum yunzarun, akwai kuma wala hum yunsarun. Ba inda za a duba su, kuma ba wanda zai zo ya taimaka musu ranar tashin kiyama. In yanzu kawai khalas, a zo a sa su cikin wutan jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shine Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo zance nan, shi ya ce wai wa idza ra'a alladhina zalamu al'azab, wayanda suka zama kafirai, suka zama kangararru, azzalimai, fala yukhaffafu anhum, Allah ba zai sauwaka musu wutan ba. Kamar in sun gan wutan, ba a ce don yau ne kun zo kun gan wuta ya muku sauni son, a gaba ɗaya ne za a sa cikin wuta ba da wani sauci ba. Wala hum yunzarun, kuma ba za a ba su dama ma su kaddamar da uzuri ba, kuma ba za a duba su ma gaba ɗaya balle su don tausayi shiga cikin zukatansu.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك، فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab wa idh tabarra'a alladhina ittubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'azaba taqatta'at bihim al-asbab, cikin surati Bakara. Sannan mun karanta ranar nan kuma na cikin surati Saba, walau idh wa qala alladhina istakbaru lil ladzina istud'ifu, har muka karanta aya muka zo muka kare. To wayannan su ne suwa wayanda muka doke su kamar abokanan shirka nan duniya, in ma ya zama mutum ko ya zama itace ko ya zama dushi ko ya zama wani abu. Ranar tashin kiyama she mun samu, she dialogue, she an yi magana, ba za a wuce haka ba. Don wurin za mu gan kamar sun cuce mu, mu ba za mu je wuta ba, she mu ma mun ba da kalmar mu. To wannan masu shirka kenan, shugabanni su kenan. To babban jarumin su, shugaba shugaban su shine na shaitani. Shaitani shi ma ya ba da nashi magana cikin surat Ibrahim. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaitani ma zai zo ranar da abun ya bashi tsoro, da ya gani yanayin ranar tashin kiyama. Bar batun malamai da suke ce mu ne kaza kaza, hatta shaitani yana neman kanshi ranar tashin kiyama. Shi ya wa inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq, Allah ya yi muku alkawali, alkawali mai gaskiya. Ina batu na shaitani don ka san wanda ke ƙarƙashin shaitani duka nashi ba bakin komai yake ba. Duk wani mai babban rawani, don wani itace, duk wani menene yake, mu abun da muka ce shi za a yi, a yi namu a bar na annabi, a yi namu a bar na wane. To wayannan duka ranar tashin kiyama, farko muka karanta suran da ke ayan da ke cikin suratul Bakara, muka zo muka karanta wanda ke cikin suratul Saba, ya wadatar mu gane kakka bi bani Adam, baka da garanti bani Adam zaka bi. In dai wani abu zaka bi kuma bayan Allah babu garanti. Hatta shaitani da kanshi ranar nan ya ga kamar ba garanti. Shi yake inna Allah wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alkawali, alkawali na gaskiya, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni shaitani na muku alkawali amma na saba alkawali. Shaitani da kanshi muna ce ma ayan na intervention de Satan, Satan wai mudakhalati shaitan. Shaitan ma ranar nan Allah ya bashi dama yi magana. Kun gani ko? Shi yasa mutum ko yayi laifin ya zo kotu ana bashi dama yi magana. An san kamar shi yayi laifi kuma za a kai shi saraka, amma a bashi dama yayi magana shine yafi adalci. Shi yayi magana, yi bayani, ya gwada abun da shi yayi. Daga wurin shi Allah ya ba shaitani dama yi magana. Shaitani yake Allah ya muku alkawali na gaskiya, amma ni shaitani na muku alkawalin karya, na saba alkawali, na yaudare ku. Ma ana bi musrikhikum, ni ba zan samar da, ba zan amfanar da ku ga komai, ban samar da ku ga komai, ban ya in hana wani abu ya same ku. Wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ku ba za ku ba ku fabe ni komai. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ba shaitani ba shi ya zo yake a ni na kafirta ga shirkan da kuka yi can nan, ni na kafir, ba ni ba ku. Da ba shaitani shi da kanshi bai yarda ranar. Wa ya isa ranar tashin kiyama ka saya gaban Allah ka ce kai wani abu? Wane ne mai shi? Shi yake inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni na kafirta gabar irin shirkan da kuka yi tare da ni. Ba kun taba gane ni? In ka taba gane ni, ka san ni, ka san ya nake, ka san kalan da nake. Yana neman kanshi. Shi yasa da Allah ya kawo na shaitani, ya kawo batun yan shirka. Shi wanda suka shirka, wa idza ra'a allazina ashraku, wanda suka yi shirka suka hada wani abu tare da Allah cikin ibada, cikin sallah, cikin kira, cikin roka, cikin komai, shuraka'ahum, lokacin da za su ga abokanan shirkan su wanda suka maida su kamar alloli nan duniya, menene za su kai? Rabbana, ya Ubangijinmu, haula shuraka'una, ga wayanda muka yi shirka tare da su. Haula shuraka'una, su za su kai rabbana, ya Ubangiji, haula shuraka'una, wayannan su ne abokanan shirkan mu. Kuma Allah ya fi su sane su. Amma don me yasa al-iqrar bi dhanb, ke da kanka ka yadda da laifin da kai, ya fi wani ya ce ga laifin da kai. Suna za su zo su ke ma Allah, haula rabbana, ya Ubangijinmu, haula shuraka'una, wayannan suna abokanan shirka wayanda muka doke su nan duniya, su suka ce muna kaza muka yadda, su suka ce muna kaza muka yadda, su suka ce muna muka ce ayi sallah kaza, a wai ayi iri na kaza, muka ce ayi khutuba kaza, ce ayi iri na kaza, muka yi ayi akida kaza, shi ake iri kaza, ake shi imani da wani, shi imani da wani, shi an kira sunan wani, shi ayi kaza, shi ayi kaza. Rabbana haula, haula, shi suke rabbana haula shuraka'una allazina kunna nad'u min dunik. Allah, ga abokanan shirkan da muke kira koma bayanka.
Ai sun san su ai. Ba wanda zaka bi nan duniya ga ranar tashin kiyama ka gane shi baka gane shi, sai ka ce rabbana haula shuraka'una allazina kunna nad'u min dunik. Wanga su ne abokanan shirkan da muke bi, muke jin maganar su koma bayan ka Allah. To wurin nan labari suke ma Allah, suna ba Allah labari ne. Wannan da ake ki suna ba Allah ikrar ne. Allah ya fi su san wane ne abokanan shirkansu, amma ke da kanka ka gane laifinka, ka aza laifinka ranar tashin kiyama, ke da kanka individual, wannan shine ya fi kyau. Ikrar kenan. Suna gwada ma Allah ga wayanda muka musu abokanan shirka, wane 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 wane, su wane suka ce muka yi su sun samar da mu, wane suka ce ranar tashin kiyama za su saya, su wane suka ce mu yi kaza kan mu yi kaza, su wane suka ce mu yi kaza kan mu yi kaza, dukansu za su yi bayani ranar tashin kiyama. To shi yasa Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin irin ababen da za su faru ranar tashin kiyama kamin ranar na yake ka samu ka gyara kayanka. Shi yasa na ayan da muka karanta cikin suratul Bakara ya kawo shi, sannan ya kawo ayan da ke cikin suratul, sannan ya kawo suratul Saba ya kawo shi. Wayannan duka yana da muhimmanci ma mu maimaita suran nan na suratul Saba don mu gane, mutane su gane irin hadarin da ke cikin bin mutum. Kan ka bi mutum, kullum muna magana nan, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bi Allah, ka bi Annabi, ka bi Allah, ka bi Annabi. Duk wanda ya zo ya ce maka mun gan wa abu kaza ya dace, ya kamata ya kace to ba damuwa malam nashi, ba ni ayan Qur'ani ko ba ni hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ya ce babu, mun gan ya dace ne, ka bar, ina respecting ka, kai haƙuri, ba mu yi aiki da wannan, ka ba mu yi aiki da ayan da ke cikin Alqur'ani da hadisin manzon Allah. Su ne za su cece ka ranar tashin kiyama. Amma shi mayiti ne, mamaci ya mutu, bayan ya mutu za a tada shi ranar tashin kiyama, kai da shi kuwa ku duka za ku sa gaban tribunal Allah, ba wanda ya fi dan wanshi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam za a zo ranar tashin kiyama, sauran annabawa ma in abu yayi ƙarfi yayi ƙarfi za su zo su nemi alfarma wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine zai je gaban Allah subhanahu wataala ya nemi Allah yi hisabi don mutane sun ji jiki. Annabi Nuhu zai zo ranar tashin kiyama, yake na isar da sako wanda yake cikin suratul Nuh, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Duba irin salo da irin hanyoyi daban-daban daban da Annabi Nuhu ya doke kira mutane shi, amma za su zo ranar tashin kiyama suna so suke wai Annabi Nuhu bai isar da sako ba. To she a ce Annabi Nuhu ga mutanen ka sun ce ba haka ba ne, wa zai zama shaidan ka? Wai Annabi da al'umman Annabi za su yi mini shaida, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai Annabi Muhammad shi da al'ummansa za su yi mini shaida. Sai a tambayi Annabi, Annabi yake Annabi Nuhu ya isar da sako. To kai ka samu irin annabin da ranar tashin kiyama sauran annabawan duka she sun zo ta wurin shi. She kai ka samu irin annabin nan, she ka yi wasa da shi. Sannan wani ya zo ya ce maka yi kaza, she ka bar ni annabin nan ka je ka yi ma wani aiki daban wanda bai da garanti ko miskala zarra ranar tashin kiyama. A gwada suran da ya kira sunan shi gobe kiyama, a kawo hadisin da ya kira sunan shi gobe kiyama. Ko nan duniya ba san kamar yana nan ba, amma she kai ka je ka jingina shi ne ya ce kaza ka yadda. In ya ce Annabi ya ce, ka ce ba haka ba. In ya ce ga ayan Qur'ani ake tun da mai gida na yake kaza, da shi za mu yi aiki. Wane ne mai gidanka? Wane ne malaminka? Wane ne shehunka? Shi yasa Allah na kawo muna irin wannan. Kaka zo ranar tashin kiyama ka zo ka ce inda na sani. Ba da na sani, shi sai ke gwada muna. Ku ba mu karanta na cikin suratu Saba ne, yana da muhimmanci. Mun karanta shi baya, amma za mu maimaita ayar nan don mu gane hatarin abu. Allah ya ce wa qala allazina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billadhi bayna yadayhi. Wanda suka zama kafirai suka ce ba mu aiki da wannan littafi kuma ba mu aiki da abun da ke tare da littafin nan, kamar hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafirai kenan. Walau yara allazina zalamu, ba mun ce kafiri shine zalimi ba, almushriki shine zalimi ba. Allah ya ce walau yara allazina zalamu, walau tara idh zalimun, yayin da zaka gani, lokacin da zaka ga za a sayar da azzalimai, mawqufuna inda rabbihim, za a sayar da su kafafuwan suna gaban Allah madaukakin sarki. Yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl, wanga yi magana, Wan kuma yi magana. Yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl, wanga yi magana, shi ma yi magana, wanga yi magana. Menene magana da zai faruwa tsakanin su? Shine Allah ya muna bayani. Yaqulu allazina stud'ifu. Da ba yake yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl. Wanga yi magana, wanga yi mai da magana, wanga yi magana, wanga yi magana. To shi yana so yi muna bayani. Shi Alqur'ani yake yaqulu alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru. Wanda suka zama masu rauni shine wa? Wanda aka maida su bayi suna ma mutane bauta, shine stud'ifu. Don mutum na so ka yadda magana shi, ya maida kai bawa tuku. Ya kamata ku gane wannan. In mutum na so ka ji maganan shi, yana so ka yi mishi bauta, farko shi ya maida kai bawa tuku. Ya debe maka hurriyanka gaba ɗaya ne sam. Shi ya rufe maka ido, itba'ni wa anta a'ma, ka bi ni kai kana makaho. Shi ya maida kai haka, sannan bukatan shi biya. Shi yasa a yi mini gafara, manya-manyan shekhannin da ake bi, nake yi mini gafara, in akwai wani da ke bi, ba zan na buƙatar yin magana mai shi ba, na buƙatar isar da karatu ne. Mai bi manya-manyan shekhannin, in kai kana bin shehu, ka san kamar su suna da wani tabi'a, wai kaka tambaya. Su ba su so tambaya. Wai abun da nake gwada maka yana fitowa wurin Allah ne, kawai ka yi aiki, ba tambaya. Kaka tambaya. In kana tambaya sai ke shehu ya yi fushi da kai, wani abu ya same ka. Sannan kuma bai magana da kai direct, shi ma yana da interpret. Don shi ya fi ƙarfi inda zai magana. Da ya kaskantar da kai ga kai ya kai daraja, kai baka isa inda zai magana da kai direct ba. Akwai wani tsakanin shi ne zai magana. Ina ji na Niger, wani magana, Seku ne, wani zai, wai Sheku yake, shi bai magana direct. Kun gan shi ya fi ku duka kenan, mai da ku duka zero kenan. Shi dai wani ne zai ji magana shi kadan, she i daga murya. In Sheku ya yi kuskure cikin magana, wanda ke interpret mai hankali ne, shi ya sa kuskure ma ciki don ku ji da kyau. Kuna ji magana? Shi ya rena ku tuku, sannan iya mallake ku. Ko Fir'auna ma, shi da ya rena mutane su sannan ya mallake su. Fastakhaffa qaumahu fa ata'u. Duk wanda ke so ya mallaka mutane, wallahi shi ka kaskantar, ka mai da su, su ba komai ba ne, lokacin zaka mallake su. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don Annabi bai zo neman mulki ba, bai zo neman masayi ba. Ya zo ne isar da da'awa, ya isar da sako na Allah. Shi yasa ya ba da dama ko mene, ku zo ku tambaye ni. Ku zo ku tambaye ni. Allah da kanshi ya ce, "Yas'alunaka anil khamri wal maisir, qul fihima ismun kabir." Yas'alunaka sha, duba yas'aluna, yas'aluna, ana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba Annabi ake tambaya ba. To wayan suna nan duniya wai ba a tambaye su, wai kaka tambaya. Kaka tambaya. To irin wayannan duka Allah na gwada muna nan duniya, mu samu yi hankali da su. Shine yake wa yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl yaqulu allazina istud'ifu lil ladzina istakbaru. Wanda suka zama masu girman kai, su ne wa? Wanda ya je sa babban rawani, babban je ɓoye yana nan, shine mustakbir. Wanda ya zama yana kira mutane zuwa ga a bi shi, duk wanda bai bi ni ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Kuma abun nan shiriya ne fa, wallahi Allah bai shirya da kai baka gane gaskiya. Allah rufa muna asiri. Niger na je kauye, baba mai atishawa, baban ƙarami atishawa. Alhamdulillah, duka mai dan Seku jama'a. Ke, alhamdulillah, Allah sa mu cikin jama'a Seku. Shi nake baba, shi nake baba. Inda kace Allah saka cikin jama'a Annabi bai fi ba, wai duka ɗaya ne. Wai duka ɗaya ne. Wai baka shiga cikin jama'a Seku ba, baka shiga jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gani ko? To shi, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Yanda suka ga abun kenan. Wai in dai baka bi nashi ba, baka bi Annabi. To, an ce ka bi na Annabi, kace a'a. In baka shiga na cikin Seku, jama'a Sheku ba. To, shekanai sun yawa, cikin wani za mu shiga to? Cikin wa za ku shiga? Sun yawa, wanga ya mutu, wanga ya zo, wanga ya mutu, wanga ya zo, wanga ya mutu, wanga ya zo. Annabi kuwa shi kadai ne, ko ba haka ba? Sallallahu alaihi wasallam. To, gwada muna cikin jama'a wani za ka shiga. Don shekanai sun yawa. Wanda ya wuce nan kawo diyan shi an sa. Bayan wanga kuma an kawo shi ma diyan shi a sa. Har wani lokaci a yi fada, wasu su ce, "A, ba mu yarda ba, ya kamata shekanci ne koma gare mu." In yanci ashe su rabu. Nan Nijar ma akwai rabuwa, sun rabu tsakanin su. Akwai wani in an tashi maulidi, akwai wani ɓangare ana yi, wani ɓangare kuma ana yi. Duk abun da ba gaskiya ba, an waye gari shi a rabu. Saboda akwai wani abun nema na alatun duniya ciki. Shine Allah ya ce, "Wa qala allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru laula antum lakunna mu'minin.
Wallahi in ba ku ba da mun zama mu'mini. Ku kuka ƙawata muna karya, she muka yadda muka bi. In ba ku ba, in ba don ku ba, da mun zama mu'mini. Su ma sun yi shiru. Gobe kiyama ka yi shiru a ce ka yi laifi. Sai sun ba su wa qala allazina istakbaru lil ladzina stud'ifu. Zama za su mai da martani, za su ba su jawabi. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum. Yalla mu muka hana ku bin gaskiya, bin tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, koma bayan zuwan tafarki, bayan zuwan Alqur'ani da sunna. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum. Mu muka hane ku ku bi gaskiya. Kaga ba su yadda ba fa. Nan duniya wai eh sun yadda, amma suka zo ranar tashin kiyama ba sa yadda. Tunda babban su shaitani bai yadda ba, ba wanda ya sai yadda. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. Kun zama mujrimai ne. Kun san gaskiya kun ci bi ne, kar ku zo ku ce mu. Su ma sun shiru, su ma sun ba da amsa. Wa qala allazina stud'ifu, wanda suka zama masu rauni, suka zama masu bi, su ma me za su ke? Lillazina istakbaru, za su ke ma masu girman kai, masu kangara, abokanan shirkansu, masu gidansu cikin shirka, allolinsu. Bal makrul laili wan nahar, bal makrul laili wan nahar, makirkin da kuke muna dare da yinin nan, makirkin da kuke muna dare da yini. Shi yasa nan ga cikin ulama balaga na ce mai almajazul aqli, isnad al-fi'l ila zamani, ila zamani. Suka nasaba fi'ilin nan zuwa ga wai makrul layl, wai makirkin dare, wan nahar, da makirkin yini. Dare na makirki, dare bai makirki, yini kuma bai makirki. Me yasa aka jingina magana zuwa gare su? Saboda makirkin na ya faru da dare, ya faru da rana ne. Kuna fahimta? Don makirki ya faru da dare da rana, shi yasa suka jingina makirki. In ba haka da za su ce bal makrul mustakbirin, makrul mustakbirin. Amma suka ce bal makrul laili wan nahar, awa don makirkin ya faru da dare, ya faru da rana, shi yasa suka jingina makirkin nan zuwa ga abu. Na ba da misali zai ya tafi. Yau goudron da aka yi yanzu daga shigan gari har Cinkassé. Yau wa ya yi goudron nan? In za a yi magana garin ga gaskiya, kasan ga, wa za mu ce ya yi goudron nan? Ford ko? Mun taba gan Ford wurin da pelle ne? Mun taba gan Ford yana tuka katapila wurin? Eh? Majazal aqli kenan. Mun jingina aiki nan zuwa ga Ford don shi ne zama sababin yin shi. Kuna fahimta? Don shi ne kowa ka tambaya wa ya yi goudron, shi ake Ford. Amma ba wanda ya taba gan Ford yana tuka katapila ko benne ko pelle wurin yana aiki. Don shi ya zama sababi. Shi yasa to irin wannan da aka ce bal makrul layl, don ba dare ke makirki ba, ba yini ke makirki ba, amma abun ya faru cikin dare da rana, shi aka jingina abun zuwa dare da rana. Ina fata ana fahimta. Shi suka ce bal makrul layli wan nahar iz ta'murunana, yayin da kuke umurce mu an nakfura billahi, mu yi ma Allah, mu kafirta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga farkon problem kenan. Farkon problem su suka kuka ce mu kafirce ma Allah. Don me yasa? A ce ma mutum kana so bukatan ka biya, she ka je ka nemi allo ka yi rubutu da jinin biki, ko ka yi rubutu cikin kusfa, ko ka hau Alkur'ani, ko ka je makabira dare sirara ka je ka tone kabari don bukatan ka biya. Su ne suka umurce mu. Duk wanda ya wannan ya zama kafiri. Iz ta'murunana an nakfura billah, mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala kafirci, wa naj'ala lahu andada, mu sanya ma Allah kishiyoyi, abokannen tarayya. Su suka ce haka don sun sani gaskiya yanda suka yi musu magana. Shi no Allah ke maimaita muna mu ji abun da zai faru ranar tashin kiyama. Wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai sanar da kai baka bayani kamar Allah madaukakin sarki. Shine Allah wa asarru nadamata lamma ra'ul azab. To yanzu kai tona ga suna suna cikin nadama yayin da za su gan azaba, ba komawa baya, ba baka dama ka zo ka gyara aiki, ba sake mai da duniyan ga a dawo da kai ka zo ka yi aiki. To wane ne zai fishe, zai cece ka ranan nan? Babu. Mai gidanka ya gudu ya barka, abokin tarenka ya tsere, to ya za ka yi? Wa asarru nadamata lamma ra'ul azab wa ja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. To wannan cikin jahannama kenan, azaba da mai shi zai fara gani. To wayannan ababa duka yana da muhimmanci. Shine Allah subhanahu wataala yake muna cikin ayan da muke karanta, wa idza ra'a allazina ashraku shuraka'ahum qalu rabbana haula'i shuraka'una allazina kunna nad'u min dunik Wayannan da abokannen tarayya da shirkan da muke kira su koma bayanka, shine Allah subhanahu wa ta'ala, fa alqaw ilaihimul qawla innakum lakadibun. Lokacin da za a ba su, za su yi magana. Fa alqaw ilaihimul qawl, lokacin nan za a yanka musu hanzari, za a yanka musu magana, za a ce mai innakum lakadibun, hakika ku masu karya ne, makaryata ne. An karyatar da su wuri, kuma ba yadda za su, kuma gaskiya ne, makaryata ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu da su. Wa alqaw ila Allah yawmaidhin salam, ranar nan za su zo sun mikar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nan duniya kace kai ke da ƙarfi, nan duniya kace kai ne kaza, nan duniya kace kai ne wane, nan duniya ni ke da jama'a, nan duniya ni ke ba da shari'a kamar yadda Allah ke ba da shari'a, nan duniya karanta maka Alkur'ani kace ba haka ba, nan duniya a shar'a maka sharhin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kace ba haka ba. Wa alqaw ila Allah yawmaidhin salam, ranan nan kawai an mikar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To duba, mu koma baya kadan, ayan da yake wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum qalu rabbana ha'ula'i shuraka'una alladhina kunna nad'u min qabl min dunik. Wayannan ne abokanan shirkan da muke kira koma bayan ka. Akwai ayoyin nan da dama cikin Alkur'ani, ba mu kusa da su. Mun kusa da su, za su ba wannan aya kuma ƙarfin gwiwa, i ƙarfafa ayan nan. Ranar tashin kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad ji'tumuna furada. Ku ji Allah cikin Suratul An'am, wa laqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Allah ya ce, wa laqad ji'tumuna furada. Ranar tashin kiyama za a kawo ku furada ɗaya bayan ɗaya. Kun ga yadda aka haife mu ɗaya bayan ɗaya, haka za a tada mu ranar tashin kiyama furada. Za ka zo ba kuɗi, ba gidaje, ba dangi, ba komai, ga ka nan ka zo furada. Rana kamar yadda aka haife ka, haka za ka zo ranar tashin kiyama furada. Shine Allah ya ce, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku farkon halitta. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, abunda muka baku na alatun duniya duka za ku bar shi bayan ku. Ba wanda zai kawo dollar wurin Allah, ba wanda zai kawo cedi wurin Allah, ba wanda zai kawo euro wurin Allah, ba wanda zai kawo gida, ba wanda zai kawo mota, ba wanda zai kawo komi, ko tufafin gaba ka kawo gaban Allah ranar tashin kiyama, ba takalmi, ba komi. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duka ka bar shi baya. Ba abun da zaka kawo gaban Allah ranar tashin kiyama, duka mun bar shi nan, duka mun bar. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duka mun bar, sannan mu je wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake, wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum. To, wayanda suka ce wai mu ranar tashin kiyama kar ku ji tsoro, ranar tashin kiyama mun yi muku kaza. Wa ma nara ma'akum shufa'akum, ba mu ga abokannen wayanda suka ce za su cece ku ranar tashin kiyama, za su kawo muku konzo, su zo su cece ku ranar tashin kiyama, zo su samar da, zo su taimaka muku. Allah ya ce wa ma nara ma'akum, don kun zo furadan nan ba za ku zo tare da su ba, ba mu gane su ba, ba mu gane su ba. Kun zo ku kadai ne. Shi Allah ya ce allazina za'amtum, wayanda kuke buga ƙirji su ne za su taimaka muku. Allah ya ce ba mu gane su ba. Na suke? Ba mu gane su ba. Annahum fikum shuraka, sannan su ne wayanda suka zama abokannen tarayyanku. Laqad taqatta'a bainakum, ranan nan ba su ba ku, sun gudu sun bar ku. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, ababan da kuke tsammani kamar ranar tashin kiyama za su kawo muku agaji, za su agaje ku ranar tashin kiyama. Allah ya ce wa dalla ankum, sun bace muku, ba ku san inda suka bi ba. Don ranar nan wa ke so ya gan dan uwan shi? Ba musamman wanda akwai laifi tsakanin kai da kai. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi. Wane ne ke, eh? Wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. Ranan nan Kowane mutum ya zo sha'anin shi ya ishe shi. Yawma yafirru al-mar'u min abi, min akhi. Ranar da mutum zai gudu ya bar dan wan shi, dan wan shi ne. Yau kana rangwada kai ke da jama'a, ranar nan ba jama'a, ranar nan ba wanda ke bukatan jama'a. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun. Dai an riga an fura kafo, ba dangantaka ranar, kuma ba wanda ke tambaya dan wanshi. Shine ranar nan da ba wanda ya isa ya ce nawa ne, nawa ne, nawa ne, nawa ne. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Sha'anin shi ya ishe shi. Shine Allah ya ce wa dalla ankum ma kuntum taz'umun. Wanda kuke buga ƙirji a wasu za su taimaka muku, su za su yi muku kaza, za su yi, ranan nan sun gudu sun bar ku. Wannan aya guda kenan, wanda cikin Suratul An'am kenan. Don akwai shi biyu ne cikin Suratul An'am. Akwai guda wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladzina ashraku aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Wai ranar da za mu tara mutane gaban tribunalin Allah, wurin da za a yi hisabi, she Allah summa naqulu lil ladzina ashraku, Allah ya ce ma wa'anda suka yi shirka, aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun, na abokanin tarayya da shirkan da kuke tamani su za su taimaka muku. Allah na tambaya, su kawo su. Ai nan ga duniya mun ce suna nan ko? To in aka tara mutane ranar tashin kiyama, she Allah ya ba da wannan sanarwa tuku, she dai kun kawo su. Ko nan ga justice, in kana takama, juji ya kama ya kulle ka, kuma yana ji da ƙarfi, shi yake wanda kake takama da shi na she ka kawo shi tukuna sannan mu yi maka shushe ma. Ko ba haka ba? She Allah ya ce wai kuma misalin Allah ya fi haka. Wa yawma nahshuruhum, ranar da za mu tara su, thumma naqulu lil ladina ashraku, mu ce ma wa'anda suka yi shirka, aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun, na abokanne tarayya da shirkan da kuke buga ƙirji da su, kuna takama da su. Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ba abin da za su ke ma Allah subhanahu wa ta'ala. Fitinan da za su gani sanadiyan wannan sai suke Allah ba mu zama masu shirka ba. Suna neman alfarma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma nan duniya suna nan. Duba Allah, shi Allah ke unzuru kaifa kadhabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Duba yanda suke ma kawunan su kariya. Sannan baban da suka doki kama abokanan shirka sun bake musu, sun gudu. Sun gudu, sun sere. Wa dalla anhum, kuma abubuwan da suka doki mutane abokanan shirka duka sun gudu sun bar su. Wanda suka zama karya suka kirkiro duka sun riga sun wace sun bar su. To wannan na cikin Suratul An'am ne biyu, sannan akwai na cikin Suratul Qasas, wa yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun. So biyu cikin Suratul Qasas. Ranar da za a kira mutane a ce ku tayi ku ka abokanan tarayya, abokanan shirka. In turu ka bi, in wani abu ka bi, shi Allah ke ka kawo shi tukuna sannan mu yi maka hisabi gaban kai da turunka, gaban kai da Allahnka. Yau ka zo inda abun ya fi ka ƙarfi, she ka kawo shi. Za ka kawo shi, ba za ka kawo shi ba. Shi ne muka karanta na cikin suratul, ya suna, Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shi yasa gabani mu fita cikin ayan nan, kan mutum ka dogara kan bani Adam. In ka ga yana kan gaskiya, ka bi gaskiya, ba wai shi kake bi ba, don gaskiya kake bi. In ya dage yana kan gaskiya, ya yi daidai. Ka ga mutum ko yaya rawanin shi yake, ko yaya shugabancin shi yake, ko yaya yake, in ka duba aikin shi, ka sa kan sikelin ma'auni na Alkur'ani da Sunna, ka gan ba shi wurin nan, don Allah ka bar shi. Ka bi Qur'ani, ka bi Sunna. Ba laifin da zaka je wurin Allah, Allah ya ce me yasa baka bi wani ba? Wa Allah zai tambaya? To mu koma ma cikin magana, farkon zango na kiyama shine kabari. In ka zo sai a ce maka man rabbuka ko? Wane ne Ubangiji, wane ne Allahnka? She ka ba da amsa. Sannan a ce me? Man nabiyuka? Sannan a ce me? A dole shi a ce kuma man huwa shaykhuka ko? To shikenan, she ya ce haka ma. In dai kana takama da shi ke a tambaya, wa man huwa shaykhuka ko man huwa turunka, man huwa abokin shirkanka, shi ma ya kamata ya tambaya ko? To ba a tambayi wannan. Don Allah ya riga gwada muna bai bukatan kowa. Yana bukatan mai kai aiki da Alkur'ani, kai aiki da sunna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan wayannan duka ba wani abu ba ne, sun zo ranar tashin kiyama ka neme su ba ka gane su. Amma ka bi Allah, Allah na nan.
Ranan da a kusa da rana har kwakwalwa na tafasa, kai da ka bi tafarkin gaskiya, Allah annabi yake sab'atun yuzilluhumullahu ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Akwai mutane bakwai da Allah zai sa ƙarƙashin inuwan al'arshi, ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah, ranan da ba inuwa she inuwan al'arshin Allah. Wace da inuwa ranan na wurin? Wace da inuwa? Babu, Allah kaɗai ke da inuwa. In ka samu ka tsira ka shiga cikin wannan, kana cikin climatiseur, kana duba mai ke faruwa gabanin hisabi. Don hisabin na da tsawo. Fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. Cikin yini ne, wannan yini na dokan shekara 50,000. 50,000 sana. Shekara 50,000, ba kamar irin shekara 50,000 kuma na duniya ba. Shekara 50,000 na lahira. Wa inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini ɗaya wurin Allah, yini ɗaya wurin Allah, kamar kidayan mu ne shekara 1000 shine yini ɗaya wurin Allah. A multiply wannan zuwa shekara 50,000. Sai jama'a, akwai tsawon lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da kariyarsa. Allah lulluɓe mu da abun ga, da rahmansa. Shi yasa yake, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Don ranan nan, wanda Allah zai nisantar da shi ga barin wuta, ya sa shi aljanna, shine ya rabota, shine wanda ya rabota. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna kariya da kariyarsa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke gwada muna, aina shuraka'iya, na abokanen tarayyan da kuka zama da kuna zama kuna, ina suke? Ku kawo su. In gane su ni Allah gane su yau su zo. Ba wanda zai kawo wani. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Shi yasa ranan nan yake yawaddul mujrimu cikin suratul Ma'arij, yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa fasilatihi allati wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Wai ranar da mujrimi zai zo, wanda ya kangara zai zo, Allah da ya ga al'amarin nan, c'est pas la peine, ba wurin shiga. Shi ke ma Allah subhanahu wa ta'ala, zan fanshi kaina, zan fanshi kaina da me? Bi sahibati, wai zai fanshi kaina, Allah ga mata na, na bayar wannan. Inda na ga abun da na ganin nan, in ba na fara affair ba, bai ya tama duniya ne. Ke ce na da yara 20, 30, mata fudu. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani, bani, yara na, Allah nan na da yara 30, ga suna, na baka. Bai yi ba, me zai kara? Wa sahibatihi. To, ga mata na, ga amarya, ga komai da komai, ga uwar gida, ga sunan dai su fudu Allah. In wanda ya wuce gona da iri akwai takwas, akwai bakwai. Sai ce Allah na kara maka wannan. She ba saurara shi ba. Ga kuma tsoro da razana. Me yake kuma? Wa akhihi. Da dan waye na duka su ma suna nan. Babana na da yara 15, yara 20. Allah na kara maka wannan kuma. Bai yi ba, da me kuma? Mafi abun da ya fi so cikin rayuwa. Abun da ya fi so cikin rayuwa, ya tama kamar ya ba shi duba abun da ya fi so, fasilatin lati tu, abun da ya fi so cikin ran shi ya fi komi, shi doki wannan kuma ya kara. Ya isa, sai ya ce me kuma? To duba abun da baka mallaka. Wai to na duniya duka, duk abun da ke kan kasa Allah na baka, inda na gani na wallahi ban son tafi wurin. Kai ke da su? Bai yi. Wannan na cikin suratul Ma'arij na, ko irin shi kuma cikin suratul Ma'ida. Na cikin suratul Ma'ida shi ma haka ne zai magana. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum. Wayanda suka kafirta za su zo ranar tashin kiyama, duk abun da suka mallaka, law anna lahum ma fil ardi jami'an, duk abun da ya zama na kasa na kan duniya ganda nasu ne duka, wa mithluhu ma'ahu, bugu da kari kuma da kari ga abun da ke kan kasan ga duka inda nasu ne. Menene za su kai? Za su kai mun ba Allah. Anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamah.
Don su samu su fanshi kansu ranar tashin kiyama ga barin azaban Allah. Menene Allah ke ma tuqbila minhum? Kuma tuqbila nan ya kawo shi da sigan da ba shakka bai yi ne. Ma qala ma tuqbalu minhum aw la yuqbalu minhum, ya ma tuqbila bai yi, Allah bai karba. To shi yasa ba abun da mutum zaka kawo ranar tashin kiyaman da zai cece ka shine aiki na gari. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Zaka yadda ka zo ranar tashin kiyama kowa na kawo guzuri, kai baka kawo komai ba? Zaka zo haka hufai Hunain baka da komai gaban Allah? Bai. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Allah ya kare mu da kariyarsa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo batun shuraka. Ne sai na kawo batun shuraka, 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 abokanin tarayya, abokanin tarayya, don gaskiya baban nan ba su kare mu ranar tashin kiyama, sai dai Allah madaukakin sarki. Allah sa mu dace. Wa alqaw ila Allah yawmaizin salam. Wannan lokaci kowa ya mikar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine yake sun yadda wa sun yi karya. Ranar tashin kiyama an sayar da su gaban Allah, an yi magana, sun yi magana, an ba su dama sun yi magana. Wannan liberté d'expression kenan, an ba kowa dama yi magana. Ka yi magana har ka tabbatar kai da kanka ka yi karya, kai makaryaci ne. Daga wurin nan ne ka san kaman ba cuce ka ba, don Allah yake ba zai cuce kowa ba. Allah bai zalunta kowa. Shi yasa ya baka dama ranar tashin kiyama kai da kanka ka yi magana. In ka yi magana, sai ka karyata kanka. Shine wa alqaw ila Allah yawmaizin salam wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Abunda suka circira, ciran da suka yi, karyar da suka yi, ababen da suka ce gashi, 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 duka ya bake musu ranar tashin kiyama. Ba abunda za su samu su kama gaban Allah ranar tashin kiyama.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب، زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Allah ya ce, الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله, wayanda suka kafirta, وصدوا عن سبيل الله, abu biyu ne. Da ya zama kafiri bai tsaya kan kafirci shi kadai ba fa. Me ya kara? وصدوا عن سبيل الله. In sun ga mutane na bin tafarki na addini, sai su ce kar ku bi, ƙarya ne. Sai suna kange mutane ga bin tafarki na gaskiya. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. Wayanda suka kafirta, suka kange mutane ga barin bin gaskiya. Don yau zamanin nan ba kafircin nan kadai ba ne, bayan kafircin nan kuma akwai wanda kuma suke kokari su hana mutane bin tafarki na addini. Shi yasa Allah ya kawo batun su cikin Suratul Anfal. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. إن الذين كفروا, wayanda suka zama kafurai, ينفقون أموالهم, suna fidda dukiyoyinsu, ليصدوا عن سبيل الله, don su kange mutane ga barin bin tafarki na Allah, hanyar Allah. Duba turawan mulkin mallaka, yadda suke cire dukiyoyinsu. Inda ba addinin musulunci, da dalansu bai zuwa Afirka. Kuna jin maganan nan? Inda ba addinin musulunci, da dalansu bai zuwa Afirka, saboda addinin musulunci suke aika kuɗi don su batar da mutane. Likitoci ana gina likita, ana gina wurin karatu, suna nan suna profite, suna ba mutane abinci. Wani saboda kwatakun masara ya sake addinin shi koma addinin Kirista. Wani saboda mota an bashi ya sake addini. Wani saboda an gina mishi gida ya sake addini. Duka suna tara dukiya suna aikowa ليصدوا عن سبيل الله. Shine Allah ya ce الذين كفروا, wanda suka zama kafurai. Bayan haka kuma وصدوا عن سبيل الله, sannan suka hana mutane ga barin bin addini, tafarki na gaskiya. Nan ga ya kawo shi gurba, sannan ya kawo shi can cikin Suratul Anfal, inda yake فسينفقونها, lalle haka ne Allah yake da sannu haka za su fidda dukiyoyinsu.
Summa takuna alaihim hasra, shi wannan izu ya zama musu abun bakin ciki, kuma suna cikin bakin ciki. Duba irin ƙoƙari da gwagwarmayan da suke kan duniya ga su gan a ce a waye gari ba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma kowane gari Allah na wayewa, addinin Allah na ci gaba. Inda addini nan da na Balarabe na ko na Balarabe ko bakin mutum, da an manta da addini tun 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 zamanin Genghis Khan da Hulaku. An taba yi shekara 90 dari ba goma ba a ce Allahu Akbar cikin yanayin tafiyan tsarin duniya. Jan da aka musguna ma addinin Musulunci, ana kashe mutane. Duba nan ga Spain, lokacin ana ce mai Andalus. Da Turawa suka damu dama don Musulmai sun shekara 800 suke mallakai Spain nan, ana ce mishi Andalus. Don ba mu san histoire ba, shi yasa Turawa na sun gwada muna su. Wallahi ba abun da Bature zai gwada mu Musulmi, shi dai kai baka san addinin Musulunci ba. Musulmai suka wayar da ƙasashen yammaci. Kuna gani Spain, har Sud Faransa, har ike Monaco cikin France, duka da mallaka Musulmai ne. A doci daga wurin nan har ya zo nan ga Mauritania, Algeria, Jazair, wayannan duka da babban kasa ne na Musulmai. Musulmai sun yi ɓangare nan shekara 800, huit siècles suka yi wurin nan, amma sun zama da su lafiya. Wayanda suke nan ba fasa jakunan Krista ba, ba masa musu shiga addini da ƙarfi ba. Bayan sun shiga, lakum dinukum walana dinana, la ikraha fi din. Amma lokacin da suka samu ƙarfi kan Musulmai, ku je ku karanta iswarin Turawa, ku gan yadda aka kashe Musulmai. Jini ke gudana cikin hanyoyin Spain, Andalus. In yan kama mace in tana da ciki, ba za a kashe ba, kashe ta tuko. An bare cikin nan, a cire jaririn, a sa yuka, a yanka, sannan a kashe ta gabanta. Su za su zo su ke su gwada muna wai droit de l'homme. Sun tama histoire nan an manta da shi ne. Wallahi hatta masu adalci cikin suka ce da Musulmai suka shiga wurin ba haka suka yi muna ba. Me za su karantar da mu? Amma mu lokacin da muka Musulunci na wurin, suna nan ba taba ɗakin Kirista ko guda ba. Amma da su suka kashe mu, suka kore mu, sai suka mai da masallatai dakunan Kirista, dakunan church. Amma shi ka karanta tarihin Europe sannan ka gane mutane ba su da abun da za su koya muna. Abun da ya kamata su koya muna, ba su koya muna wannan. Ba su koya muna yadda za mu hau keke, ba su koya muna yadda za mu yi bindiga, ba su koya muna yadda za mu yi mota, ba su koya, a'a, suna koya muna yadda za mu bar addini. Daga samari na tafiya, wando na faɗuwa, wando na kasa nan, samari Musulmi yana sa wando yana nan. Shi da ya duba ƙasashen Turawa duka bai ga abin da zai koyo da shi ba, shi dai wando na faɗuwa. Wani ya baba yi nan ga bar rabi. Da ya duba Amurka da jiragen samansu da kayansu da komi da technology, ba abun da ya samu da shi dai ya baba ya bar ɓangare ɓangare na. Wai shi yaro Musulmi ke ke ne waye? Inda ka bar batun wando ka duba yadda suka yi bindiga, ka zo ka yi muna bindiga, ai yafi. Inda ka bar batun wando na kasa, ka duba yadda ake mota, ka yi ma babanka mota yana shiga, ka yi ma al'ummanka mota, ka yi ma Musulmai mota, ba ka yi wannan ba. Me ka je ka koyo? Sa wando yana faɗuwa. Wanda ko Amurka she miyagun mutane ke, mutumin kirkin Amurka bai yin shi. Barayi yan fashi ke yi wannan sa kaya. Kuma ku sani fa, ko Amurka in za ka zama shugaban kasa, an taba san kamar kayi mugun bawa ko ka sa wandonka yana faɗuwa, ba ka taba zama sarkin shugaban kasansu. Yana cikin kundin tsarin mulkin su. Amma wannan suna tasdir suke, suna aika muna mu duba wannan mu yi rayuwa haka, amma wurin su ba haka ba. Ko sun taba gan ka sha giya tun yarantaka, wai ka taba shan giya har ka bugu, ba ka taba zama shugaban kasansu. Ranar nan sun komo da histoire, kai baka cancanta ka zama shugaban kasa, wai an taba samun ka, ka sha giya haka ka bugu, ba ka zama shugaban kasa. Wai an taba samun ka, ka viole mace, ba ka zama shugaban kasa. Amma she su suna tara, wai mu bi wannan. Wanda ya tashi ya waye duka wando na kasa, yaro Musulmi, wai shi ya waye kenan. She baba haka, wai shi ya waye kenan.
Ya je sa wani rigan da ba na musulunci ba ne, ba na Afirka ba ne, ba na al'adarmu ba ne, wai shi ya waye kenan, kuma bai taba fita Dapangu ba. Tun aka halicce shi bai taba fita Dapangu ba. Cikin foto kada ya gani. Shi yasa in kana so wayewa, saya kan addinin musulunci. In kana so buɗe ido, saya kan addinin musulunci. In kana so sani, saya kan addinin musulunci. Amma mu bari sai muna duba abu. Shi yasa yana buƙata mu karanta histoire-nsu. Akwai wani Bafaransa ana ce mashi Gustave Le Bon, 1930 ko 1935, da ya duba yanayin Turawa da rayuwar da suka yi, Gustave Le Bon ya ce wai inda Annabi Muhammad na nan, ba musulmi ba ne fa, wai law kana Muhammadun mawjudan la halla mashakil ad-dunya wa huwa yashrabu finjanan min al-qahwa. Wai inda Annabi Muhammad na nan, wai da ya samu solution duniya gaba ɗaya, wai kamar wanda ya samu cup na shayi na Lipton yana sha, bai samu wani wahala ma ciki. Don yanayin nan ne, Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, zamanin nan ne yake. Dukansu sun san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka akwai wani philosophe 1880, haka shi ma yi magana. Wai matsalolin da duniya suke cikin nan duka, wai rashin Annabi Muhammad ne, kuma musulmi ba. Wai in yana so rayuwa, wai shi a koma bi tsarin da Annabi ya kawo. Wai shi ne sai, amma ba musulmi, har ya mutu ba musulmi ba ne. Amma da ya karanta yanayin tafiyan nan, ya gane addinin musulunci shi ke doke da kowane abu bani Adam ke buƙata na duniya da lahira, ta janibin ruhi wa janibin madi, yana cikin addinin musulunci. Shi ya ce wai inda Annabi Muhammadu na nan, da ba abun da zai isa duniya sai dai addinin musulunci. Mu komo nan kusa-kusa, Yitzhak Rabin, Premier Minister Israel, na wani tsofin Premier Minister Israel. Wai musulunci, wai musulmai suna da addini, wai amma addini na bai da mazaje. Wai musulmai muna da addini, wai amma addinin nan ne bai da mazaje. Wai inda su Yahudawa ke da addinin musulunci, wai da duniya duka sun zama musulmai. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun san gaskiya amma sun ki bin gaskiya ne. To menene kuma kai musulmi kana nan kana zama kamar kana baya? Walillahi al-izzatu wa lirasuli wa lil mu'minin. Ka tada kafada, ka tada kanka sama, kakka mai da kanka kasa. Kai ke kan gaskiya, kai ke kan addini na Allah, kai ke kan tafarkin da manzon Allah ya kawo. Amma ya ce musulmi shi yana boboyewa kanka. Kai menene ka tada kanka? Shi yasa ba wanda zai zo ya koya muna wani abu cikin addini. Abun ga wanda nake na failaso wanda ya mil wisa ka ana ce mashi Bernard Shaw. Sunan shi Bernard Shaw, daga mutumin Angleterre ne. Shi ma ya karanta addinin musulunci, da ya fahimci addinin musulunci, wai solution duniya shine addinin musulunci. Amma Allah bai so shi da shari'a ba, har ya mutu bai zama musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shi yasa Allah ce wanda suke ƙoƙari, allazina kafar, wanda suka zama kafirai, wa yasudduna an sabilillah, sannan suna kange mutane ga barin bin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake zidnahum azaban fawqa al'azab. Wai za mu kara musu azaba kan azaba, dubul azaba kenan. In za mu fahimta ma, in za mu raba azaban farko na kafircin su, azaba na biyu na hana mutane bin addinin musulunci. Amma ka duba malamai suka ce, aka ce azaba fawqal azab, wai fawqal azab, wai shine ga sunan cikin azaban wutan jahannam, amma na biyu kuma shi Allah ya yi wasu abun ga ya ce ma wanga scorpion, kunamai, shi Allah musu kunama, ya saka musu kunaman nan kuma na yana suna azabtar da su. Wai shine azaban fawqal azab. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Azaban Allah guda ma ba abun tahammuli ba ne, musamman a zo a kara maka azaba kan azaba. Bima kanu yufsidun, sanadiyan batan da suka yi kan doron kasa. Ba batan da yafi ka zama kafiri, ba batan da yafi ka hana mutane bin tafarki na addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Nan za mu dasa aya, abin da muka faɗa muka dace, Allah ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.